إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana a cikin Alkur'ani, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wasu malaman tafsiri suka ce yawma tabyaddu wujuh, tabyaddu wujuh ahli sunnati wal jama'a, tabyaddu wujuh ahli sunna wal jama'a. Ranan tashin alqiyama, yawma, wannan ranan nan, tabyaddu wujuh, wayansu huskoki za su yi farare kas. Tashin kiyama kaga huskar mutum yayi fari, ranan da kowa na ta kansa, li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Wannan ranan na Allah na ba mu labari, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Wani rana ce yawman yaj'alu alwildana shiba. Amma wannan ranar nan za a samu wasu huskoki su yi farare gaban Allah, huskanka ya yi fari, ga ka sayi gaban Allah huska kuma ya yi fari. Malumman tafsiri suka ce huskokin Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a alladhina amanu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan rasula. Wanda suka yi imani banda Allah babu wanda ya cancanci bauta, sa'annan suka kuma yi imani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin kwaikwayo. Bai yi wa ma a saurari wani sai ya ce qala Allahu qala Rasul. Wayanda yake ba su yi ma kowa biyayya, ba yi ma wani makauniyar biyayya sai Allah da manzon Allah. Wanda za su yi ma manzon Allah biyayya su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Wayannan Ahlus sunna wal jama'a, maluman tafsiri suka ce su ne wayanda huskokinsu zai farare ranar tashin alkiyama. Sannan kuma wata suwaddu wujuh, wa'ansu huskokin kuma za su yi bari kiri, kaga mutum huskansa ya yi baki kamar kotal. Mu haka muke faɗi ɗan daga English kotal, ban san da kuke faɗi cikin Faransanci ba. Koto, kotal, titi, kwalta. Huskoki da su yi bakake sai ka ce an dama kotalin nan, kwalta, kaga mutum huskansa ya yi baki ilim, yana saye lafiya, yana shirin shiga wutar jahannama. Shi sa ransa ya bata, domin ranar tashi alkiyama da ka siya gaban Allah ka san inda zaka, kana sayawa ka san ya za yi da kai.
To muna roƙon Ubangiji Allah ya saka mu cikin ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ya sa mu yi rayuwar mu ahli sunna. Ran da za mu mutu Allah ya kashe mu ahli sunna. Sannan qiyama Allah muna roƙon ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Manzo Allah ya ce inna asdaqal hadithi kitabullah. Maganan gaskiya ita ce maganar Allah. Da an ce Allah ya ce ya kare. Kaka yi wasan ana magana da kai. Sai malam na magana yana magana, ko ana baka shawara, ko ana jawo hankalinka kan al'amari, sai aka ce malam yi haƙuri, ai abin ga abin da Allah ya ce, al'amarin ga abin da Allah ya ce. Sai da malam ya kare sai ka ce amma dai, amma bayan na Allah, amma bayan na Allah, an ja ayoyi an maka bayani, Allah ya ce, ai ba magana sai dai sami na watana. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله قيلا. Wani ne ce wa man asdaqu min Allah haditha. Yanzu in an ce Allah ya ce, akwai magana bayan Allah? To kaga mu Ahlus sunna inda muka sha bamban da yan bid'a kenan. Mu da an ce Allah ya ce, samina wa atana. Su kuma an ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, kaga ji Shehu kuma ya ce. To abin da muka bambanta da su kenan. To muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya dora mu kan wannan tafarkin. Manzo Allah ya ce maganan gaskiya ita ce maganar Allah. Sannan manzo Allah ya ce wa khairal hadi, shiriya da zai kai ku gidan aljanna, hadiyu Muhammad insha alqiyama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani ya waylata laitani ya waylata ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Duk wanda bai manzo Allah biyayya ba, sai ya ciza hannu, ko kai uban wane ne. In aka tashi, in an tashi ranar tashi alkiyama, ka saya ga manzo Allah dama kana hagu, wallahi sai ka ciza hannu. Wanda zai fara ciza hannu shine wani aminin manzo Allah, abokin manzo Allah fa, aminin manzo Allah, abokinsa fa, amma yayi ma manzo Allah rashin kunya, yayi tawaye, yayi tawaye, yayi rashin kunya, yayi manzo Allah fito na fito, ya ci mutuncin manzo Allah, kuma aboki fa, abokin manzo Allah Ubay ibn Khalaf, ya zagi manzo Allah, ya tufa masa yawo, ya bi su Walid bin Mughira da su Abu Jahal, ya bar aboki. Kai a wayi gari Allah ya aiko manzo, wannan manzo kuma abokinka, ka san yayi khasara. To wannan khasara Allah ce tashin kiyama zai ga abokinsa na sa mutane gidan aljanna, shi kuma za kai su wutan jahannama. Kan haka zai doki hannu ya saka cikin baki, yana ciza hannu, yana ce ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu tashi ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umur, mafi sharrin al'amurra baki ɗaya. Wanga addini da manzo Allah ya zo da shi, mugun aikin ciki, abin da yafi komi muni. Kaga manzo Allah ya ce sharral umur, da zina da liwati da duk wani mugun aiki, wanda yake kaftin su yafi kowanne shine muhdathatuha, fararrun al'amura. Wani ya zo ya zauna ya shar'anta abin da Allah da manzo Allah shar'anta ba, ya saka aiki, ya dora ka kan wani tafarki. Shi da ya dora ka kan tafarkin nan Allah bai aiko shi ba. Kuma wanda ke shar'antawa shine Allah da manzo Allah. Suna shar'antawa domin na gode. Masha Allah.
Ci gaba ko dai shi wuta ya zo. To, to ba da
Na'am. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shar'antawa. Manzo Allah kuma ya maka bayani ya kai bawan Allah. To waɗannan da sai manzo Allah, manzo Annabi Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ke shar'antawa, manzo Allah ce ayi kaza. An rataye wanga al'amari da aljanna da wuta. In kai biyayya aljanna, in baka yi biyayya ba wuta. To bayan Allah, koma bayan Allah da manzo Allah ba wanda ke shar'antawa, ba wanda ke sa wani aiki. Kai shi manzo Allah da kansa Allah yayi magana kansa. Allah ya ce, "Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin." Ashe shi manzo Allah da kansa she an ce ya fada sannan yake fada. Duk abin da manzo Allah ke gaya mana, wallahi Allah ya sa shi. Allah ya ce, kun ga manzo Allah, law taqawwala alaina, da zai muna kage, da zai muna kage. Law taqawwala alaina, ash-shartu la yaqtadi jawaz al-wuqu'. Manzo Allah ba zai kage ba, amma mukaddara da zai kage, yayi kage, ba zai yi ba. Allah ya ce to manzo Allah ai shi yafi kowa, shi yafi kowa matsayi tunda Ubangiji Allah yayi duniya, yayi halitta, har a gama halitta ayi tashin kiyama, irin manzo Allah, Allah bai yi shi ba, ba za a taba yin shi ba. Har a shiga aljanna ba irin manzon Allah. Ni da ku duka kuma mun sallama. Jiya nake jin wani Bayahude fa, Bayahude, ai kun san Bayahude makiyin addini. In ana neman makiyin na manzon Allah number 1, Bayahude ne. Kai ya tabbata ma bayan da malama suka tantance suka tabbatar manzon Allah yayi mutuwar shahada, kuma Yahudawa suka kashe shi. Domin Bayahudiya ita ta saka manzon Allah guba a cikin nama, ya ce daga Khaibar. Kaka manzon Allah yayi mutuwar shahada. Ran da manzon Allah zai mutu, shan da ya ce ma Nana Aisha, ya ce guban nan da na ci daga Khaibar wanda Bayahudiya ta saka min cikin abinci, manzo Allah ce yanzu ina jin guban. Tsakanin wannan maganar da mutuwar manzo Allah sa'o'i kadan ne. Shi yasa manzo Allah ya mutu ba annabi, manzo, siddiqi, sannan kuma shahidi. Bayahude fa yana ƙirga mutanen da suka fi kowa mutunci duniya. Ana ƙirga mutane, Bayahude fa, ka ji wa Bayahude shi zai gwada ma wanda suka fi kowa. To amma yana da ban mamaki. Naji ya ce ya fara da namba 10. Ya ce na 10 ne wani, na 9 ne wani, na 8 ne wani, na kaza ne wani. Ya zo ya kai na 9. Da ya kai na 9 sai ya ce Annabi Isa. Ya ce Annabi Isa ne na 9. Da ya kai na biyu, ya kai na biyu, ya ce Annabi Isa shi ne na biyu. To ina jiran in ji wane ne na farko. Sai ya ce na farkon nan it is a controversial name. Wai na farkon nan ya san zai faɗi akwai matsala. Waɗansu ba za su ji daɗi. Amanul yahud. Wanda suka yi imani, kun san adawanku na farko? Allah ce Yahudawa. Wallahi ba wanda ke kinku yanzu aka yi kai Yahudawa. Ba ku ga diban albarkan da ake daga Gaza ba? To Ubangiji Allah ya nuna muna ƙarshen Yahudawa wannan wurin. To amma wannan ba Yahuda ya ce ba a doke shi tun daga nan duniya. Aka je Isra, aka tara annabawa ya ba su sallah. Sannan aka kwankwasa kofan sama, sama na farko, ba wanda muke kallon ga saman sama. Aka buɗe ya shiga wurin. Annabawan da ke wurin duka suka yi kalmar shahada. Ce Jibrilu, za ka ɗauko ni tun daga Makka ka zo ka bani nan? Jibril ya ce Muhammad, kaga inda muka kai nan ba taɓa wani halitta da ya kai wanga bigirin ba. Ko ni Jibrilu ba zan iya sallaka ba. Ya ce daga nan ya za? Ya ce daga nan daga kai shi Allah. Ya je ya taka shi da Allah suka tattauna. Manzo Allah ya yi magana, Allah kuma ya ba da jawabi. Allah ya yi magana, manzo Allah ya ba da jawabi. Suka yi fira tsakanin shi da Allah. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ليريه من آياتنا. Ba irin manzo Allah. Yanzu aka kiran sunan shi kurun kuna jin daɗi. Shi ka so shi kurun lada, yanzu hakan kana jin son shi ana zana maka lada. Yanzu hakan kana jin son shi ana zana maka lada. Umar ya kalle shi yayi murmushi. Manzo Allah ya ce Umar lafiya? Ya ce na rantse da Allah ba wanda nake so duniya ya kai ka. She dai na fi son kaina sannan kai. She manzo Allah ya ce Umar, ha kai sannan ni? Ya ce eh manzo Allah. She ya ce ai bai yi. Ya ce Umar har yanzu imanin bata cika ba. Umar ya ce manzo Allah ya za imanin ta cika? Ya ce she ka fifita ni kan kanka sannan imani ta cika. She ya ce manzo Allah to ai shaida yanzu yanzu na fi son manzon Allah da Umaru. She manzo Allah ya ce al'ana al'ana al'ana. Annabi Muhammad Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Imanin bai cika shi mun sallama mai. A ce maka manzo Allah ya ce ba zallan ka yadda ba fa, ka yadda kuma hankalinka na kwance kana jin daɗi. Amma an ka yadda ka bata rai ba imani. Ka na yadda amma ranka ya bata, ya za mu yi? Ba imani. To wanga da na nuna muku matsayinsa, domin za mu je kan matsayinsa kurun ina jin zai ci lakcan duka. Hatta sunan shi haka Allah bai kira ba. Hatta sunan manzon Allah sananin girmama shi Allah bai kwada mai kira ya ce ya Muhammadu ba. In ba ku manta ba kun san an ce ya Adamu. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa ya Adam ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Ya Ibrahim a'rid an hadha. وناديناه أن يا إبراهيم يا زكريا يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. Yasa mun ji ya Adam, mun ji ya Ibrahim, mun ji ya Musa, mun ji ya Isa, mun ji ya Zakariya, mun ji ya Yahya. Ai an kira su kenan. To manzo Allah fa, ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya ayyuhan nabi جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. Karshe Allah ce masa يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Allah bai kira sunan shi ba. Wani ya ce to ai an ce Muhammadu, shi ba abin shi khabar ne, ana ba da labari ne. Kun gane ke ma kana Muhammad labari ne, Muhammadu Rasulullah labari ne, amma a kira shi a Allah bai kira shi. In kaga ko baka iya ka kwada da mutum kira shi ka ce mai Sheikh Fulan, Doktor, akwai girmamawa. To ai kun ga girman shi. Shi Allah ce kun gan shi ga da zai min kage shi na damke shi, da zai min karya wallahi ba karewa lafiya. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Kun san kuma na ce muku law shart ne ko? Ash-shartu la yaqtadi jawaz al-wuqu'. Da zai muna kage, to yanzu ga maganar nan, inda manzo Allah zai kage ba zai kare lafiya ba, kuma zai kage ba. Sai a ce wani ya kage ya kare lafiya. Yayi Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000, an kare lafiya. Salatul Fati ya fi Salati Ibrahimiyya, an kare lafiya. Daren Maulidi ya fi daren Arfa, an kare lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba abin da ke da wahala ya kai malantaka. Don ya kamata duk zaman da zaka yi ga in kai wasa kai ma Allah da manzo Allah kariya, ka ci amana cikin wanga al'amari, ba karewa lafiya gaban Allah. Zubair ibn Awwam, sahabin Annabi Muhammad. Kun ga shi Zubairun ga manzo Allah ya ce asharatun fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair ibn Awwam fil janna, Talha ibn Ubaidillah fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, sannan Sa'id ibn Zaid fil janna, Abu Ubaidah ibn Jarrah fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna. Kaga tun bai mutu ba yana cikin masallaci manzo Allah ce Zubairu kai dan gidan aljanna ne. Dan shi ya ce mai baba, na ji mutane na ruwaito hadithin manzo Allah suna cewa qala Rasulullah, kowa ya ruwaito, amma ba na jin Zubair bin Awwam an Zubair baba, ba na jin kai ka ce manzo Allah ya ce. Yace ina son ka gane dana, ina cikin ƴan farko da suka yi imani. Zubair bin Awwam na cikin farkon 10 da suka yi imani. Yace manzo Allah bai taba taka wani daga na yaki face ina bayan shi. Kai an ce hawariyun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce amma ina son ka gane. Yace ya mutu kuma ina da cikakken imani da shi. Amma abin da yasa baka jin ina cewa qala Rasulullah, ina tsoro wurin bayani qala Rasulullah in yi kuskure a tashi kiyama in faɗi abin da manzo Allah bai faɗi ba. Tsoron kuma an riga an bashi aljanna fa. Ga wa'ansu ba ba su aljanna ba, amma sai kaga abubuwan da suke yi. Su a Sheikh Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Gashi ne dai kana ta jin abubuwa ne, kana ta jin abubuwa ne, su hajiya ta malmatu. Su wane kana haka ne kake ta jin abubuwa malam. Kana jin abu, wallahi kana jin abubuwa, abin kuka ba abin dariya ba, ko da dattijo abin kuka ne, akwai tausayi, akwai tausayi. Kuma wai wasu ta malmatu su ne waliyan Allah. Shekara 70,000 da 7,700 da shekara 7 da kwana 7 da minti 7. Kuma wasu ne auliya'ullahi. Ga Zubair bin Awwam da aka bashi gidan aljanna yana tsoron magana. An yafe mai fa. Mutanen Badar an gaya musu ya ahla Badar, ya ku wanda kuka yi yaƙin Badar, an yafe muku, ku yi abin da kuka ga dama, an yafe muku. Amma suna takasansa. Bayan Allah, muna gode da Allah da ya kama ga gari mai albarka, kasa mai albarka, kasan Niger. Sannan muka shigo kuma birni mai albarka, birnin Zinder. Muna tare da huskoki masu albarka.
Ga tattawanmu da malummanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya, Allah musu jagoranci. Sannan kuma ga samari. Abin da ke da ban tsoro kiyama ne ka je gaban Allah duk aikin da kai ya zama holoko. Kai azumi, kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai ibadodi ko kai sadaka, ka sada zumunci, amma ka je gaban Allah ba komai. Nana Aisha tace ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ibn Jad'an, wani raya ya ce Ibn Jad'an, kana fil jahiliyyati yasilu ar-rahim wa yut'imu al-masakin wa yaf'alu kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Tace manzo Allah, na san Ibn Jad'an mutumin kirki ne, ga sada zumunci, ga ciyar da talakawa. Ibn Jad'an bai yadda wani ya kwana da yunwa inda yana raye. Wallahi shi ka ci abinci, yayi kaza, in ana gaddaman bashi ya je ya biya, ya raba gaddama. In ana jayayya wani ya je wani abin da bai dace ba, ya shiga ya yi gyara, a yi sulhu. Haka ya tayi, haka ya tayi. Sai ta ce manzo Allah, amma dai bai taba kalmar shahada ba, ya za kare gaban Allah? Manzo Allah ce dan wuta ne. Lafiya. Manzo Allah ya ce yayi shirka, ya tara Allah da wani, ya tara Allah da wani, bai taba buɗe baki ya ce ma Allah ya fe min masanne kai kiyama. Shi sa kun ga shirka, hada Allah da wani, ka ɗauki girman Allah ka ba wani. Duk da ka ba Allah girma, ka kuma ba wani irin girman Allah. Duk da kana son Allah, ka ba wani kuma irin soyayyen Allah. Duk da kana bautan Allah, ka ɗauki irin bautan Allah ka ba wani. Yana rusa duk wani aikin da kai. Ba ruwan Allah sama, Allah mai kishi ne sosai. Duk wanda ke kishi masallacin ga ka sani Allah ya fi ka kishi. Akwai wani bawan Allah da aka yi bayanin kishinsa, suka ce ya kai matuka wurin kishi, hatta dabba in matan shi ta zauna wani maluki namiji bai zama kai. Aka gaya da manzo Allah, manzo Allah ya ce kuna gani yana da kishi, to ni na fi shi kishi. Kuma kun ga kishi nan ga, ai in ba ku san kishin manzo Allah ba, barin ba ku labari. Wata ranan Nana Aisha na zaune tana nan ga tana kishin gide kan kafa da manzo Allah, suna fira don ya iya burge matan shi. Yayi ta mata ya faɗi, ta mata faɗi, suna jin daɗi da juna. She wani ya shigo masallaci kuma makaho, Ibn Ummi Maktum, yayi salamu alaikum, makaho ya shigo. Da shigowan shi, she manzo Allah ce Nana Aisha shiga ciki. She ta ce manzo Allah bai gani. Ai ka san shi wani na ganin matanka sannan ya so ta, ya yi wani tunani ko ba sahabbai ma ba za su yi haka nan ba. Shi dai munafikan sahabbai. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Sahabbai ba su wannan. Shi dai munafikin sahabi ko kuma munafikin wanda ke tare da al'umman Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce shiga gida. Shi ta ce manzo Allah ai bai gani. Shi manzo Allah ya ce in bai gani ke baki gani. Ashe matan kamata kalli wani ba menene ba ne. Amma wani shekazi salamu alaikum wa hajiya ga malam ya zo ku zo ku gaishe shi. A'udhu billahi shaitanir rajim. To amma gaskiya Hausawa Allah ya sa albarka da sauran mutanen Arewa da Niger da na Najeriya, gaskiya wurin ana ƙoƙari ƙwarai. Sai dai abubuwa sun fara sakewa daga Najeriya ne. Wallahi abubuwa sun sake ƙwarai Najeriya. Sai dai shiryan Allah. Yanzu yariyan Bahausa zaka ga ta shigo kan TikTok tana basa. Wallahi da Bahaushe wane kai ka ga matan Bahaushe? Wane kai ka ga matan Bahaushe? Bai yi. To amma lamari ya sake yanzu. Ga sunan suna yawo ko ina. Wanga ita ce fitina da manzo Allah ya bayani, Allah ki abi da wanga fitina. Manzo Allah ya ce ma Abdullahi ibn Ummi, manzo Allah ya ce da Nana Aisha, in shi bai gani ke baki gani ne? Shiga gida. Ce ta shiga. Ka san kishi yayi kishi. To manzo Allah ce kun gana wa kishin ga Allah ya fi ni kishi. Duk wanda kaga ya shiga wutar kiyama bai fita ba, to yayi ma Allah kishi ne. Duk wanda kaga an kai tashin kiyama har an sa shi wuta har bai fita ba, to wallahi yayi ma Allah kishiya ne. Allah na iya yafiya kan komai. Mazinaci Allah na iya yafe masa. Barawo ana iya yafe masa kiyama. Mashayin giya ana iya yafe masa. Ta amma wanda ya zo gaban Allah mushriki, hushin da Allah zai ranar tashi alkiyama dalilin mushriki ne.
Shi yasa mushriki ba zai shiga gidan aljanna ba sam. Allah na ba mu labari, wani na cewa wai kun san yanzu an yi masu karambanin zamani, ɗan boko na karya, wai eh ai an ce Allah na abin da ya ga dama, shi yasa cikin ganin daman Allah ai an kai kiyama Allah ai an ce ya faru ma ya sha. Haka ne, cikin ganin daman Allah ne mushriki bai shiga aljanna. Kuma ya riga ya gaya mana mushriki ba zai shiga aljanna ba. Shirka, abin da yasa ko da yaushe zaka ga malumman Ahlus sunna wal jama'a, each and every time they keep emphasizing on shirka, suna fama ko da yaushe malamin sunna kowane bayani zai yi shi kaga ya dan yayi mukaddima kan shirka kadan, yayi bayanin shirka. Dalili shine duk karatuttuka da kaga ana koyar da ku, ana koyar da ku zaman aure, kyautatawa. Akwai wani ya zo kiyama dalilin kyautatawa aure zai shiga gidan aljanna. Kaga me yawan ba matan shi abinci tana ci, me yawan kyautata da matansa ta ci ta sha, ta ci ta sha, mala'ika na zana lada kiyama kan wannan kurna iya kai ka gidan aljanna. Kai manzo Allah ya ce masahabbai, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Sahabbai suka ce ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu fa yakunu lahu fiha ajr? Manzo Allah ya ce hatta sunnan da za ku yi da mata mala'ika na zana lada. Sahabbai suka ce manzo Allah sha'awa kuma, kai ka ji sha'awa ka je ka biya buƙata ka ji daɗi, shi a zana maka lada. Manzo Allah ce to zan maka tambaya, kun san ya fi ko iya magana. Ya ce to da ba sunna kai ba kai zina, an rubuta zunubi ko ba rubutawa? Ya ce yanda za a rubuta zunubi nan haka kuma za a rubuta lada na. An yafe ma kowa fa, duk musulmin da ya wani laifi an yafe masa. To amma duk ibadun da kuka gana muku bayanan ga na zaman aure, na salloli, na qiyamul laili, na wani azumin litini da azumin Alhamis, wa'insu sadakoki da kuke sada zumuncin ga ibadu ne ana zana musu lada. To amma bayan Allah kun sa abin da ke da ban tsoro, ana iya shirka ƙwaya ɗaya, aikin alkhairin shekara 60 ya rusa shi. Shi sa ba aikin alkhairin ke da ban tsoro ba, abin da ke rusa shi ke da ban tsoro. Yanzu misali wani ya ce ya za haka, misali zan muku fa, ga ruwa da aka bani in sha nan, ga ruwa, to mukaddara wanga ruwan da wato ban sani malam Muhammad ankwara ya ke kira ankwara no, kun san ankwara kama ba ankwara ba abin da ake wannan, akwai abin da ake sa ruwa ciki yana da girma, randa. To mu muna ce masa ankwara. Hausan Ghana ki sheku yi hankuri da Hausan Ghana. Don Allah yanzu ankwara fa da kana kallo da idon ka fa, wani zai randan to shike randan, kana kallo da idon ka fa, she wani ya dando ya ɗauko fitsari ya zo ya talfa ciki. Don Allah ka sha. To ai fitsarin kaɗan ne ko dai ba a ba zai lafiya ya ce fitsari. To yanda kuka ga fitsari zai bar ka kyamaci wannan ruwan nan, to yanda shirka ke rusa aiki ya fi wanga fitsarin. Haka shirka yake. Da shirka ya shiga cikin aiki ka kare naka. Duk wanda kaga za a sa su jahannama tun zamanin Annabi Adam har ƙarshen zamani ba su fita, shirka ne. Shirka ya girmama, shi sa da Allah zai fara muna bayanin shirka bai fara da mu ba fa, she fara da wanda suka fi mu, suka fi ubanninmu, suka fi ubannin ubanninmu, suka fi shehannanmu, suka fi mutanen duniya duka. She Allah da zai fara maganar shirka she fara da su. Da za a fara bayanin shirka, makoman mushriki, abin da shirka ke yi, ba an fara da mu ba ne fa, an fara da waɗanda su ne manyan manya, jagorori, wanda ke sunna halitta cikin kowane zamani sun fi kowane halitta daraja. Misali Annabi Adam zamanin saƙon da ya kai shi, Annabi Nuhu zamanin saƙon da ya kai shi, zamanin Annabi Ibrahim akwai wanda ya kai shi, Zakariya, Yahya, ai ba wanda ya kai su ko? Shi Allah ce to zan fara da su, su ga ku ga yanda al'amarin zai kasance in su sun yi shirka. Shi Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya ma waɗannan mushrikai wanda suke faman su bar kai manzon Allah kai shirka, domin suna ce da manzon Allah ba komai ba ne, ta abudu ilahana sana wa na abudu ilahaka sana. Manzon Allah ya kamata a samu zaman lafiya. Kun san mushrikan nasu muku wayo, Mun kai wani wuri ya kamata a samu haɗin kai, a zauna lafiya, a bar tashin hankali. She ka ce to kan me ka'idodin? Duk wanda ce maka za mu yi zaman lafiya, mu yi haɗin kai, ce mai menene ka'ida? Ka'ida kan me? Sai ka ji mu samu dai kwanciyar hankali, kar kowa ya taba kowa, kamar yaya? Sai ka ga wallahi ana ciki, sai ce wa'azin nan, sai ka ce wani irin wa'azi? Karshe ya zo ce wa'azin shi tauhidi. Ta sai ka ce mai in dai an taba Allah sannan ai zaman lafiya, to zaman lafiya ta ci gidanta. In dai an taba Allah sannan ai zaman lafiya, wannan zaman lafiyan ta tafi ka ta dawo. Allah ya raka taki gona. Akwai tashin hankali da ya kai tara Allah da wani? Shirka ai tada hankali ne. To shine Allah ya ce da Annabi Muhammad. Manzo Allah suka ce manzo Allah kai dai ka buta ta malata da Uzza, mu ma in mun kare shi ma mu zo wurinka. Sai sa kun gwani ya zo irin mutane mu dai. Sai ka ji mu ga mu yi komai mu ku zo mu ma mu zo. A'a. To na masha Allah, sauran minti. Masha Allah, da iko Allah mun kare cikin biyar. To ku zo mu ma mu zo, ku zo mu ma mu zo. A'a. To ai ma manzo Allah ba ku ba ne, ba ku ne farko ba, ai ma manzo Allah. Suka ce manzo Allah mu je wurin Lata da Uzza ka yi wurin ka dan ya soshe mu ma mu zo wurin ka mu yi wa Allah ka. Mu je mu bautata ma Allah mu, kai ma ka zo ka bautata ma mu ma mu zo mu bautata ma Allah ka. Shi Allah ya ce ba su jawabi. Qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Kaga Allah kira su jahilai. Dan yanzu kai zaka ce jahilai, sha ce yayi zagi. Yanzu wa ya ce jahilai? Kun sabi ne sai Allah ya ce musu jahilai? Ku gama Allah da Lata da Uzza, akwai jahilcin da ya kai shi. Dutsi, duwatsu, itatuwa, dabino, alkama aka doki aka yi Allah, kai kai Allah. She kai da kai kai Allah fa, wani ma ya taba Allah ya ji yunwa ya ba Allah hankuri ya ci. Wallahi ya ɗauki alkama ya yi Allah, ya ɗauki dabino ya yi Allah, kuma ba abinci. Ya ce Allah ya hankuri, kaga mata na kuka, ɗana na kuka, za mu mutu. Shi yasa in mun samu kuɗi mun yi sabo. Sai balle kan Allah aka yi breakfast da shi. Aka ci na safe, aka ci, sai yanzu ne nemi kuɗi kuma ya zo ya sabon Allah. Wai wanga shine abokin Allah. An yi jahilci ko ba jahilci ba? Yanzu a ce wai wani shehu abokin Allah, an yi jahilci ko ba jahilci ba? Shekaran jiya ga wani dan Najeriya ya je yana ce ma mamaci da ke kwance cikin kabari, wai ka tashi ka muna, ka bar man fetur ya sauko. An yi jahilci ko ba jahilci ba? Shi yasa Allah ya ce ayyuhal jahilun. Sai Allah ya ce gaya musu, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ce mu yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad, wa ila alladhina min qablika min al-anbiya'i war rusul. Manzo Allah ce wani wahayi ne? Yace la in ashrakt, la in ashrakt, da za ku yi shirka duk da girman ku da matsayin ku ga ku hada ni wanda wani, duk wahalan da kuka yi wurin ibada duk ya kare. Kamar manzo Allah na tambaya wani annabawa ne, sai Allah ce ga inda annabawa suke. Allah ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Da Allah ku ƙirga mai annabawa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. سلة ولو أشركوا، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.